أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, 16 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 5 da wata na 6 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Adda'u wad-Dawa ko Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, wallafar Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallacin mai tarin albarka na Al-Furqan a wannan gari mai albarka na Tawa. Muna kan gabar da malam yake muna bayani akan wasu ababe guda biyu masu muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda da su ne dan Annabi Adam yake samun jin daɗi da kuma cin nasara ta rayuwar duniya da gobe alkiyama. Malam yayi mana bayanin abu na fari, wanda shine wato mutun ya san ay tafasilkin asbabu sharri wal khair, ya san menene yake kawo alkharrai da kuma sharri a rayuwa. Kuma sai malam ya nuna maka hanyar zaka iya fahimtar wannan hanya ce guda uku. Hanya ta farin, tadabburin Alqur'ani mai girma da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abu na biyu ko na uku shine ababen da suke faruwa wa kanka ko kuma da waninka. Ta wannan hanyar mutum zai iya fahimtar abin da ke jayo alkhairi da ma abin da ke jayo sharri. Mun tuke zancen fadar malam da yake cewa: wa man sarafa ilayhi ma inayatahu iktafa bihima an ghayrihima, wa huma yuriyanika alkhaira wash-sharra wa asbabihima hatta ka'annaka tu'ayin dhalika uyana. Mal ya ce wa huma, ma'ana alkitabu was sunna, littafin Allah da sunnar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace man sarafa ilaihima, duk wanda watan ya juyar da hankalinsa da kuma rayuwarsa ga wa'annan abun, ma'ana ya maida kansa rayuwarsa akan bin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to iktafa bihima an ghairihima, zai wadatu da abunda duk ba su ba. Ma'ana ba wani abu da zai zamanto ma'auni gare sa a rayuwa da zai huce wannan, sai ya wadatu da komi, domin duk abun da kake nema a rayuwa ta duniya to zaka same sa a cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yace wa huma, su ɗin nan biyun nan, littafin Allah da sunnar shugaban halitta, yuriyanika alkhaira wash-sharr, suke nuna maka alkhairi ko shari, suna dora mutum akan ababen alkhairi, kuma suna nuna maka abu kaza in kai sharri ne musiba ce a rayuwa, kuma halaka ce gare ka a gobe alkiyama. Wa asbabihima, da kuma abin da ke jayo, sababin da ke jayo alkhairi a rayuwa da ma sababin da ke jayo sharri a rayuwa. Hatta ka annaka tu'ayinu zalik, kamar dai ka ce kana ganin wannan ne uyanan gani da ido, kamar dai kana ganin abun yana faruwa yadda ka san mutun yana kallon TV yana ganin abun yana fito masa ƙuru da muzu, to kamar dai haka zaka dinga ganin abun a rayuwa, saboda faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba wani abu da Allah bai yi bayani ba a cikin littafi.
Idan kaga akwai abun da baka fahimta ba, kana ganin kamar ba sa a cikin Alqur'ani, to wala Allah ya kasance karatunka ne bai kai can ba. Amma Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani hukunci na rayuwa face sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin sa, sai da Ubangiji saukar da wahayi akan wannan al'amarin. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Shi ya sanya idan ka wayi gari kaga mutun yana kallon wanda ya karanta Alqur'ani da sunnar manzon Allah ba kauye, to kawai ka sa akan kai wannan shine ba gidaje na ƙarshe, shine ba kauye na ƙarshe. Domin wayewa ta duniya da alƙiyama tana cikin karatun littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malaci wa ba'da zalik, kuma bayan haka, idza ta'ammalta akhbar al-umam, idan ka sanya lura a cikin labaran al'ummomin da suka gabata, wa ayyam Allah, da kuma danka ta Allah subhanahu wataala, ko kuma abun da ya shafi kyauta ta Allah subhanahu wataala fi ahli ta'atihi, a cikin wa'in suka yi wa Allah subhanahu wataala da'a, suka bi Allah da kyautata ibada gare sa, sannan kuma wa ahli ma'asiyatihi, wa'in suka saba ma Allah, kuma mutun ya dibi irin auzar hukuncin Allah akan su, domin ayyamullah ana ne hukuncin Allah a nan, hukuncin Allah akan mutane suka yi wa Allah da'a, da hukuncin Allah akan mutanen da suka saba ma Allah subhanahu wataala. Tabaqa zalika ma alimtahu min alkitabi was sunnah, sai kaga wannan abun ya dace da abun da ke cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da malai yake son ya fitar a nan, idan ka ɗauki labarin al'ummar da ta gabata wanda bata zo ba a cikin Alqur'ani mai girma, ko kuma abun bai faru ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ɗauki abun da ya faru wanda labari ne na al'ummar ta shude akan ka, to wannan sai ya sa kaga abun ya dace da irin abun da Allah ya ba da labari a cikin littafinsa da kuma irin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a sunnarsa. Yanzu misali, Ubangi subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafi mai tsage cewa ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalbihim sayughlabun fi bid'i sinin. Wannan abun bai faru ba, amma sai ya kasance bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙasar Rum na daga cikin mafi girman ƙasashe wanda tana da al'akasira wal aqyasira, manya-manyan sarakai wanda a duk duniya kowa yana miƙa wuya gare ta. A lokacin ba musulmi ke jagoranci ta, musulunci bai shiga ba, amma sai Allah ya ba da labarin cewa wata rana za a wayi gari cewa an ci galaba akan wannan gararan, kuma sai abun ya wakana. Kaga abun ya tabbata a cikin Qur'ani cewa abun zai wakana. To idan kana dibar irin wa'annan labaran, sai kaga cewa ashe wannan abun kamar Ubangiji tini ya riga ya yi mutane bayanin sa, kuma ya kasance izina wa'azi da al'ummar suke karatu, domin ba kowa ba ne ke gane al'amarin Allah subhanahu wataala sai wanda kasance yana ta'ammuli da littafin Allah subhanahu wataala, yafi kowa gane waye Allah madaukakin sarki a rayuwa. Jama'a, mun fahimta? Malike cewa wara'aita tafasila ma akhbara Allah bihi, kuma zaka dinga ganin watan tafasil, fanyace ababen da abin da Allah ya ba da labari da shi, wa wa'ada bihi, kuma Allah yayi alkawali da wannan abin cewa idan mutun yayi kaza, Allah subhanahu wataala za ya yi masa kaza a rayuwa. Yanzu misali, Ubangi subhanahu wataala watan ya ban cewa duk wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wannan ayar kadai, dan uwa, idan ka samu lokaci ka tsaya ka lura da ita. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Zikirin Allah subhanahu wataala ya kasance ko al-ahkam ash-shar'iyya da Allah ya wajabta wa bayunsa, ko ya kasance ana nihin alqur'anin karan kansa, abin da ya kumsa na hukunce hukunce da labarai, sai mutun yayi kunnan uwar kashi da abin da ke cikin wannan littafi, to Allah ya ce zai gamu da rayuwa ta kunci a duniya. To sai ka ɗauka misali, Alqur'ani mai girma yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To sai Allah subhanahu wataala ya jarrabi yanzu al'umma da take ta'ammuli da zina, sai Allah ya dinga jarraba su da wani kunci a duniya tun kafin mutuwa. Misali, irin wannan cuta ta sida.
Ba kunci bace jama'a, wanda garko tana kare garkuwar jikin dan Annabi Adam, wanda idan ta kama mutum a wancan lokacin da ta bayyana, to sunan ta kabari, salamu alaikum. Kaga ma'ishatan dankan, wani kunci ne na rayuwa wanda idan aka ce wa mutum yana fama, yana ya kamu da wannan rashin lafiyar, kawai zai fara kilga kwanakin mutuwar sari. Duk wani abu na jin daɗi ya yanke masa. A shi kaga Allah ya jefa sa a cikin mi ma'ishatan danka. Ina fatar kun fahimta. To irin wayannan ababen da zaka dinga lura da irin abun da Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani cewa idan mutun yayi kaza Allah zai masa, to idan ka aje hankalinka ka lura, zaka fahimci sunnar Allah tana ta wanzuwa a cikin wannan abun. Allah ba zai daina ba. Wa in udtum udna, har in za ku yi abin da wayancin al'ummar da ta yi ta gabace ku ta aikata, Allah ya ɗauki mataki a kansu, to kuma wannan abun zai ci gaba, shi ma Allah zai ɗauki mataki a kanku. Muddin za ku aikata, Allah zai aikata shi ma abun da yayi alkawali, ba zai saba alkawalinsa ba. Ina fatar mun fahimta. Wa alimta min ayatihi fil afaqi, kuma kai sani, kai ilimi a cikin ayoyin Allah subhanahu wataala, fil afaq, a cikin sarari. Kadibi irin yadda duniyar nan take wakana, take tafiya, irin yadda duniyar nan al'amurra suke ta jujjuyawa a rayuwa. Malam, wallahi akwai darussa masu dimbin yawa a cikin ta. Irin yadda duniya take juyawa, yadda al'amari ke ta wanzuwa, akwai abun ban tsoro a cikin ta. Wannan zaka gane ashe cewa yanzu misali ka ɗauki jagorancin al'umma, ayi takarawa ne ya hau shugabancin ƙasa, ya ida gano sa monda kisa kuma ya sabka. Wannan a cikin sa inna fi zalika la'ibra, a cikin wannan akwai wa'azi, akwai abun lura. Amma wama ya'qiluha illa al'alimuna, ba kowa bake hankalta da wannan wa'azin sai wanda ya kasance malami bai hankali a cikin al'umma. Yanzu misali, shekara 3 da suka wuce a baya a ƙasar nan waye shugaban ƙasa? Muhammadu Yusuf ko? Amma yanzu waye shugaban ƙasa? Tsakaninku da Allah wannan ba darasi ba ne? Da fa in tafiya zashi akwai kuɗin da cikin baitul malin ƙasa ake dokawa ayi amfani da su saboda yana shugaban ƙasa. In zai tafi sai an raka sa da 'yan jarida, ga jami'an tsaro, ga kaza ga kaza ga kaza, abincin gidansa tsare ke da kudurta ta take komi. Amma yana sabuka daga karagar mulki, wannan abun kuma ya juya ya zamanto khabaru kana, labari za a dinga bayarwa. Sai ga ji ana kira na farko za a fara tsofan shugaban kasa. Ina fatar kun fahimta. A cikin wannan ababen na dubi a cikin sarari, wallahi akwai abun lura kware da gaske. Kadibi yadda yaro yake tasowa yana jariri, amma sai a waye gari wata rana gashi a watan wata rana ya zama shi ma uba. Tun yana cewa baba har an koma ana ce masa baba. Inda hankali kai ka san cewa a cikin wannan al'amarin ya kamata ka gano girman Allah subhanahu wataala, kasancewa Allah subhanahu wataala ya shine mafi cancanta da abota masa, kuma akwai abin da Allah yake nihi a cikin wannan al'amari. Ai ba dan kawai ta aihuwa ba ne kawai Allah yayi, a'a, so Allah yake ku dinga lura da ayoyin Allah. Wannan aya ce ta Allah subhanahu wataala. Mala ya ce ma yadulluka ala anna alqur'ana haqqun. To wannan zai nuna maka cewa idan ka dibi cikin sarari za ka gano cewa ashe alqur'anin nan a gaskiya ne daga wajen Allah subhanahu wataala, wa anna ar-rasula haqqun, kuma annabin Allah gaskiya, watan zawwasa gaskiya ne, kuma aikosa gaskiya ne daga wajen Allah. Wa anna Allah yunjizu wa'dahu la mahala la muhala, Ubangiji subhanahu wataala mai zartar da alkawalinsa ne ba shakka ba ƙwanƙwanto. Abinda Allah ya ce zai yi, wallahi zai yi. Inna lanansuru rusulana, haka Allah ya ce zai taimaki manzanninsa. To Allah ya ce zai yi, wallahi kaka ji shakka zai yi. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum sublana. Idan kana son ka samu taimakon Allah, to ka mutafarkin Allah, sai Allah ya taimake ka. Wala yansuranna Allah man yansuru. In Allah ya ce zai yi, zai yi. In Allah ya ce in kai kaza zai baka kaza, wallahi kaka ji shakka, za Allah zai baka. Idan kuma Allah ya ce in ka kuskura kai kaza zai maka kaza, to kuma in kai abun, wallahi Allah sai ya ma wannan abun.
Ko ba jima ko ba daɗe. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Malace fattarihu, dan haka tarihi da ake karantawa ko a Qur'ani ko a hadisi ko kuma a tarihi ma na duniya kaji ana ba da labari, malace tafsilul juz'iyati ma arrafana Allah wa rasuluhu bihi min al-asbab al-kulliyati lil khair wash-sharr. Wannan yana fayyace muna ababe juz'iyat, ɓangarorin hanyoyin da muka san Allah subhanahu wataala da manzansa. Ma'ana tarihi wata hanya ce da mutum yake sanin Allah subhanahu wataala, domin at-tarikh shine labarin abun da suka gabata ya riga ya wuce. To kuma labarin ana ba da shi ne dan abu guda biyu. Abu na farin, dan ya zama to darasi, ya zama to idina gare ka a rayuwa. Kasancewar wannan abun da aka baka labari, to ana son ka kiyaye abun ya zama to darasi gare ka a rayuwa. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine ka dinga auna sunnar Allah a rayuwa a cikin sa. To malace fa tarihu tafsilul juz'iyat, shi tarihi yana fayyace bangarori ne ma arrafana Allah, abin da Allah ya sanar da mu da manzansa, min al-asbabil kulliyya, na daga sababba wasu ke al-kulliyya gama gari, lil khairi wa shar, suka haɗe alkhairi gaba ɗaya da kuma watan sharri. Tarihi hanya ce wadda Allah ya sanar da mu sababin alkhairi ko sharri. Yanzu misali Samudawa da Allah subhanahu wataala ya ba da labarin wasamudal ladina jabu sakhra bil wad, da Allah ya ba da labarin su an halakar da su. Fa amma Thamud fahadainahu fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Allah ya dora su akan tafarki suka kiya. To a ƙarshe ne Allah ya yi musu? Sai Allah subhanahu wataala ya aiko musu da tsawa, aka halakar da su. Wannan tarihin yana nuna maka Allah, yana nuna maka ashe sababin samun alkhairi ko sharri. Ma'ana idan kana son ka samu ka gujewa azabar Allah irin yadda Allah ya musa Samudawa, to kakkai irin laifin da suka aikata. Mun bayyana wannan shine kawai karatu. Yana nuna maka cewa ashe ka gano matakin alkhairi ko kuma sharri ne a rayuwa. Da aka ba mu labarin ashabul ukhdud dan mu ƙara gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wataala, ashabul kahf dan mu gyara alaƙar mu, ashabul janna su ma dan ka gano cewa ashe ba yawan tarawa ba ne ke sa ka samu. Sannan kuma ko ka tara, in Allah bai yarda ba abin ya zauna ba, zai zauna ba. Ba ga suka yi ba, id aqsamu la yasrimunnaha musbihin, suka yi alwashin gonar za su je, baban su ne fa dake da gona, amma ya kasance idan yayi noma yana aikata alkhairi wa al'umma, yana sadaka, yana taimakawa bayin Allah. Yana mutuwa ai suka ce wannan alkhairin kan sun jaye, ba za su ƙara ba da tallafi wa al'umma ba. Suka ce kuma yanzu mun yi alwashi da sassafe, tun da farar safiya mun tafi mu je mu girbe abin da muka noma. A ƙarshe ba su ce insha Allah ba, sai Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika kuma ya ƙone gonar baki ɗaya kam. Suna zawa suka ce kai, inna naldalun, mu ina jin mun bace hanyar, ba gonar bace muka zo. Can aka samu mai hankali, Allah ya lurar da shi dan ya gano girman su, gano girman Allah da kuma al'amarin Allah subhanahu wataala. Yace alam aqul lakum laula tusabbihu, wa na ta muku da ku ce ku yi tasbihi in Allah ya yarda. Suka dawo to qalu subhanaka subhana rabbina inna kunna zai, suka ce Allah mun san mun yi laifi. Wannan tarihin ba dan kai ka karanta ba ne ka ji daɗi, a'a, ka gano cewa idan Allah subhanahu wataala ya baka yana son ka bayar kai ma. In ko Allah ya baka kace ba za ka bayar ba, sai ya amshi daman nashi ne, shikenan kawai a wuce wuri. Mun bace karatu cikin kowane babi, karatu ne ko ma mu duk gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mala ya ce faslun wal amru thani, abu na biyu ya ce an yuhadhira mughalatat nafsihi lahu ala hadhihi al asbab. Mutun ya abun nan ya guji abin da zuciyarsa za ta yaudare sa akan wa'annan sababban. Ya guji duk abin da zai kawo zuciya ta yaudare sa, domin zuciyar dan Annabi Adam Allah ya kasanya ta kashi uku. Akwai an-nafsul lawwama, akwai an-nafsul ammara, kuma an-nafsul mutma'inna. To dama ita galibar rayuwa in ba Allah in ba wanda Allah ya tsare ba, to innan nafsa la ammaratun bisu'i.
Rayuwa na tana dora mutun, tana ƙawata masa ababen da suke sabon Allah subhanahu wataala. Yanzu wani fa kawai ba abin da rayuwarsa take ƙawata masa kamar dai ko nawa ne zai iya kashe akan yayi kallon ƙwallo. Shi ko nawa ne ya yarda ya bata, ko awa nawa za a yi, in za a yi kwana ana ƙwallo, shi wallahi ba abin da ke tada masa da hankali. Amma na rantse maka da Allah bai iya hakurin sauraron wa'azin minti 5. Ko kuma bai ci matsalar wannan kuma shi ba ƙwallo bace matsalarsa, a'a, in dai za a yi kokowa to shi bai da matsala kawai. In za a kwana, in ma za a kwana ana yi, shi kawai bai damu ba, kawai jin yake a normal ne. Amma fa makaranta in ya zo ya zauna, huruful hijaiya ga ce ya karanta maka su tun daga alifin zawwa ya guda 28, wallahi bai san su ba. Dan musu alif an baki ne mukai kuma ko wai alif an baki ce ita ma bai san ta ba, ya manta ta tun karatun da gyato mun sai sanya shi tun yana ƙarami, karatun dole tun shi bai ƙara karatu ba. Kaga annafsul ammara. Wani shi kuma ba nan ba ne, kawai idan abin da kina masa kawai rayuwa ba ta yi sai da cajin ƙwaƙwalwa, kawai ƙwaya. Shi kawai dan caji ne kawai, sai ce kai in ya ɗauki hayaki. Allah ya sauke. Shi kawai nan ne aka nuna rasu ta nuna masa kawai nan ya kamata ya bata. Sai kaga sa gashi nan matashi, ya kamata a ce yana hadda Qur'ani yanzu, ya kamata a ce ya gangaro daga Tauba, ya kamata a ce ya huce Ankabut, ya kamata a ce bakaran nan ya game ta samu utsewa da adabi ce duk wanda yake ya zan malami, ya kamata a ce ya haɗe su. Amma shi ba shi ba ne damuwarsa, shi kawai gani yake mai yin wannan ma bai san abin da yake ba, shi kawai wata cikin wata duniya yake, bai san daɗin duniyar ba. Wani kuma inda rayuwarsa ta jarrabe su ta nuna masa kawai shine dole sai da mata, harakan nan dole, shi wani kazami ne. Mace ko nawa za a iya sanyawa inda zai samu bukatarsa zai iya kashewa. Ko kuma bai karatu kuma suna nan cikin al'umma birjik. Shi kawai gani yake kawai a'a lafiya launi la, kawai harakan ma inda harakan ma zace to hatta takalmin su san cewa wani dan iska ne wallahi. Akwai wanda takalmin sa karan kansa su san cewa dan iska ne wallahi, sun tabbatar da kazami ne. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kuma ne ce an yuhadhdhira mughalatata nafsihi lahu ala hadhihi al-asbab, ya guji abin da zuciyarsa zata yaudare shi da shi akan wa'annan sababban, cewa ai sababin alkhairi da shari in Allah ya kaddara in ka riƙe sababin shikenan kawai an wuce wurin. Malaka wa hadha min ahammil umur, wannan fa na daga cikin mafi girman al'amurra, mutun ya taka tsantsar da abin da rayuwarsa take sawwara masa. Shi yasa Allah ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya kare kansa daga abin da zuciyarsa take raya masa, ya kare kansa ya bi abin da shi Allah ne yake so, to Allah ya ce aljanna ta tabbata ita ce makoma gare sa. Allah ka sanya muna ciki. Malati fa innal abda, kaga bawa, ya'rifu anna al-ma'siyata wal ghaflata min asbabil mudirrati lahu fi dunyahu wa akhiratihi. Bawa ya san cewa saban Allah da kuma rabkana game da bin Allah subhanahu wataala na daga cikin dalilan da ke cutar da dan annabi Adam a duniya da lahira. Duk mutum ya san cewa saban Allah suna cutarwa a duniya kuma suna cutarwa a gobe kiyama. Jama'a, ba wani wanda yake yin sabo a duniya face ya san abin da yake ba bai da kyawu. Duk duniya ba wani da yake yi makhluki da yake saban Allah face ya san da abin da yake yi bai kamata ba. Da kari misalin ka doka ka ce to turawa da su suwa musulmi ba, to ko su sun san cewa abin da duk Allah ya ce bai da kyau ko, to ko su a gun su akwai doka akai. Yanzu misalin a Turai ba a yarda mutun ya sha giya ya tuƙi, saboda tuni tana gune da hankali kuma zai iya kawo hadari. Nafsu tunani da Allah ya yayi ya sanya cewa aka haramtar da giya, amma sai dai ba a haranta ba, sai aka ce a in za ka yi tuƙi a shi kaga an biyo wani abu tsari na shari'a ko kin Allah ne kawai ya sanya ba su biye suka ce haramun ci.
A Turai ba a yarda da irin abun da ya shafi zinace zinace. Akwai irin hurin da a ƙasashen Turawa ne zina abun kunya ce. Wallahi alazim, akwai a ƙasashen Turawa wanda yin zina abun kunya ne. Amma nan sai dai Allah ya sauke da sunan kaga mutum musulmi yana ikrarin musulmi. Ya akwai wanda tsabar lalacewa, Malam Jabir, tsabar lalacewa diyar ciki sai ke nema. Tsabar ya kai kazami na gidan gaba. Irin wayannan kasan ko cikin jahannama su ne uwaye. Kasan da kasan sandika ko? To ko jahannama akwai sandika. Eh, akwai mamba, akwai mambobi na biro na ƴan wuta. To ire-ire wayannan kasan su ne uwaye, Allah ya sauke. Malace to fa innal ma'siyata wal ghafla min asbabil mudirrati lahu fi dunyahu wa akhirata, wala budda, kuma ba makawa, ba makawa, kowa ya san wannan abun. Walakin tughalituhu nafsuhu bittikali ala afwillahi, sai dai rayuwarsa tana yaudararsa da yayi dogaran ƙarya a ta hanyar neman afuwar Allah subhanahu wataala, sanya wa ransa cewa ai shi Allah mai rongantawa ne, mai yafewa ne, duk abun da ka aikata na laifi shi Allah agunsa yana yafe wannan abun. To sai ya riƙe wannan dalilin, wannan dogaran na ƙarya, sai ta saban Allah subhanahu wataala. Wa maghfiratuhu tarata, wani lokaci kuma sai ya dinga amfani da cewa ai Allah ghafurur rahim ne. Akwai wanda fa ya san abin da yake ba na laifin kai sai kai ai Allah ghafurur rahim ne. Ko kuma baita a'a, wai Allah gafurur ya riƙe a nan kawai zai ta iskancin da yake yi a rayuwa ta sha'anin sa, a ƙarshe ce maka wai Allah gafurur rahim ne, mai gafara ne, mai jin kai. Na ta wajen wata karuwa tana wannan zance, sai ai Allah gafur, ai Allah gafurur rahim ne. To kaddara Allah bai gafarta mata sai ta mutum ba, bata roki ba a bata damar. Ai Allah ya baka damar ka roki shi gafara ma wata ni'ima ce a rayuwa. Allah ya baka damar ka roke shi gafaran wata ni'ima ce a rayuwa, kuma ba kowa ba ne Allah yake ba iko ya roki Allah gafaran kafin ya bar duniya. Haka ne? Allah ya kare mu. Mala ya ce wata wa bitaswifi bitawbati tarata, wani lokaci kuma ta hanyar jirkita tuba. Kaga mutum yana ta laifi, ya san laifi ne, amma sai kai ni ba zan bari ba sai lokacin da Allah ya shiryar da ni, wannan abun ai kaddara ce. Sai ni ba zan tuba sai lokacin da Allah ya shiryar da ni. Sai mutum yana ta jinkita da tuba, ya kamata a ce ya daina kaza. Yanzu ba wani fa ko a tsari na abar addinin musulunci, abar shari'a, ko tsari na rayuwa na dan adam, in dai da kunya da sanin ya kamata a ce ya bar shan taba, saboda har ya rura tsakani da Allah. A ɗabi'a na ce ta dan annabi Adam, ya kamata a ce a irin sa shine za a dinga gani masallaci sahun gaba, amma sai a same sa wajen wata dara ana cin ana surutu. Ai duk wanda dai shekaru za su sanya hurhura ta fito masa, to ya kamata a ce yayi wa kansa wa'azi, ba haka ba ne? Amma fa wani kawai a lokacin yake ƙara dagewa cikin sabon Allah subhanahu wataala. Malaka wa bil istighfari bil lisan taratan, wani lokaci kuma sai ya yaudari kansa ta hanyar cewa ai in kai abu kai istighfari Allah yana yahe maka. Wa bi fi'lil mandubati taratan, wani lokaci kuma yin abin da yake mandubi mustahabbi, sai kawai mutun ya fake da yin mustahabbi. Misali, ko sai mutun ya ta abin da yake yi, musamman irin alhazai da masu mulki. Wasu daga cikin masu kuɗi, ba duka ba, wasu daga cikin masu kuɗi za su ta bashashar su ta harkar matarsu da harkar cuwa-cuwa. Wasu daga cikin masu mulki a ta zalunci, ana babakere da kuɗin al'umma. Sai umara ta azumi ya zo, sai kaga mutun ya tashi kawai ya buga riga ya tahi umara, ko kuma aikin haji kawai ya tahi aikin haji. Dalili kawai duk wanda ya aikin haji raja'a ka yawmin waladatuhu ummuhu, zai dawo kamar da mahaifiyarsa ta haife sa. Yanzu duk abin da ya aikata wancan an wuce wani shikenan kawai. Kaga wannan bai fahimci shari'a ba, wannan bai fahimci shari'a ba. Ina fatar mun fahimta. To fi'il mandubat, wani lokaci rayuwa take sanya wa mutun Yana ya dage cikin sabon Allah, kuma sai ta raye masa ai in yayi abu kaza, in kai sallah nafila kaza ko kai kaza kai kaza, ai shike da an wuce wuri. Malace wa bil ilmi tarata, wani lokaci kuma ta hanyar malanta, ai mu ne ahlul lahi, mu muka san Allah. Ko kun bai cika karatu? Sai wai dan yana malami to zai iya duk abin da yake so, saboda su suka san hanyar da ake bi Allah ya gafarta wa dan annabi Adam, sai ya ta iya shegin sa, ya amso na wancan, ya zalunci wancan, ya kaza, a'a da sunan malinta, wai malami ne. Muna da ilimi Musa da ake bi a lallashi Allah, Allah ya yahe muna. Malace wa bil ihtijaj bil qadari tarata, wani lokaci kuma mutum zai dinga amfani da hanyar buga hujja da kaddara, ai abun kaddara ce, ai duk abun da kaga ya faru dan annabi Adam kaddara ce a rayuwa. Amma fa in wasu abun ne na alkhairi ba zai da kaddara bace, sai abun sharri ne sai tsaya kaddara ce. Shi yasa gun bature babu kaddara malan, shi bature bai san kaddara ba, shi bature gun shi babu kaddara, kawai da ganganci gun shi da ganganci ne kawai. Ko kun bayyana? Ai ka doki misalin abun da ya shahi tuƙi. Yanzu a hanyar tafiya, bature ya sanya alamat, nan wurin kakka wuce 50 ko nan wurin kakka wuce 70, nan wurin akwai shanu na biya, nan wurin kaza ne. Sannan kuma in zaka take ka sa bel ka daure sancir ka daure, kai kaza kai kaza. Ko kun fahimta? Tayin mota ka ta kasance iskar ta kaza. To shi gun bature idan wani abu ya faru ko bai ka kaddara ne, a'a ko abu da tunanin shin ka sa santir, shin nawa kake tahiya, shi kawai bai san kaddara ba. Saboda a iya tunanin sai ka kiyaye wannan abun kawai a huce wannan wurin. Ko kun ba karatu? Allah ya dace da mu. Wa bil ihtijaj bil ashbah wan nuzara, wani lokaci kuma sai mutun ya diga bunga hujja da abokare da kuma tsara, ai cewa su wani tsaran mu ne, ba mu yi su wani imani ba, ko wani da awwa ne. Yanzu fa akwai wanda yake sabo, in kai mai da sai ka ce ai kowa ne da awwa ne ma yana yin kaza. Kun bai karatu? Ai ko su wane ma suna yi, to wane ma yayi balantana ni. Mun bace kadiyar. Na'am, misali in ma'aikacin gwamnati ne kai masa nasiha akan abin da ya shahi ta ai shiga sama ma can ana yi, to mu idan mun yi ai ba wani abu ne. In wani ne kuma kai masa kace ai su ustazo ba suna yi, mu dan mun yi ai ba wani abu ba ne. Mafhum? Ko abokane kawai ga wasu da zai ga abokane su abokai ga sunan fa ana ta kaza ana ta kaza, to ai shi ma kamata a ci ai kazan da shi. Allah ya sauke. Malace wal iqtida bil akabiri tarata, wani lokaci kuma ta hanyar kwaikwayo da magabata manya manya, sai ga kai to ai su wane ma da ake ganin su ashak ne sun yi kaza, ai wane ma da ake ganin kaza ne ai yayi kaza, wane ma da ake ganin kaza ne yayi kaza. To wannan sai ya sanya shi ma sai ya dogara ya fantsama cikin abin da yake na lalanci da kuma shashanci. Allah ya kare. Mun bace karatun. Malaci wa kathirun minan nasi, diyawa daga cikin mutane, wa kathirun minan nasi, diyawa daga cikin mutane, yazunnu annahu law fa'ala ma fa'ala, suna tunanin cewa idan suka yi aika da suka aikata abin da ransu yake so na masha'a, thumma qala, sannan ya ce astaghfirullah, ina neman Allah gafara, zala asru dhanbi waraha hadha bi hadha, alamun kufan azamibin gaba ɗaya ya tafi. Idan wasu daga cikin mutane masu wawan tunani suna tunanin cewa suna zaton wai idan mutun yayi zunubi sai ya ce astaghfirullah, to wannan istighfarin da yayi ya goge wancan laifin da ya aikata, sannan kuma waraha hadha bi hadha, da laifin da kuma zunubin da aka rubuta masa duk sun tafi. Ko kun fahimta? Ana samun mutane da ya ce da irin wannan aqida fa. Na taba jin wani malami yana firar ai dan taba iya shege ba laifi ba ne, kana iya kai istighfari, saboda hadisi na annabi da yake cewa ba da kuke yin zunubi ku roki Allah gafara, to da Allah ya halakar da ku da kawo su mutane da za su yi sabon Allah kuma Allah ya yafe musu. Kaga wannan kama kana zaburar da mutane su tashi zuwa mi zuwa sabon Allah kenan ko?
Akwai ma wanda zai ta karanto hadisai irin na jabu, yana za su suna ta karanto irin hadisai na jabu. Kaji mutum na cewa ma asarra man istaghfara wa in aada 70 marra. Wai hadisi ne, ma asarra man istaghfara wa in aada 70 marra. Duk wanda zai yi istighfari koda ya dage akan laifin da yake yi, to ko zai maimaita wannan laifin so 70 a wuni, ba zai cuci, ba zai masa komi ba. Ko kuma ta wai ma'ana mutumin da yake yin laifi kuma yake yin istighfari, da zai maimaita laifin so 70 a wuni kuma ya roki Allah gafara a wuni so 70, ai ba abun da laifin zashi Allah zai yafe masa. Kaga wannan kana zabar da mutane su tashi zuwa mi zuwa ta'asa da ta'addanci a cikin al'umma. Alhali kuma Allah jan hankali fa yake yi. Kadibi Qur'ani yake ta afa amina ahlul qura ayyatihum ba'suna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura ayyatihum ba'suna duhan wa hum yal'abun, afa aminu makra Allah. Tambaya fa Allah ta afa aminu makra Allah. Wannan maganar fa mai girma ce. To tai kaddara ka shiga sabon Allah sai ka wuce kiyama, sai ka wuce lahira, sai an riga fa an kare duk wancan abun da ka aikata, ba a kwance da shi fa. Domin ana tada mutun ne akan abun da ya mutu akan sa. Ana tada mutun akan abun da ya mutu. Innamal a'malu bil khawatim. Allah yana dubin ƙarshe, ba da kai aka fara ba, a'a, ƙarshen a ina ka kare shine Allah yake dubi. Ƙarshen a ina ka kare. Shi ya sanya annabin Allah annabi Muhammad yake roƙon Allah subhanahu wataala, ya ce ya musabbital qulub thabbit qalbi ala ta'atik. Ya kai wanda kake tabbatar da zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akai maka da'a. Domin zukatan bayun Allah na tsakanin farutan Allah subhanahu wataala, yuqallibuha kayfa yasha. Allah yake juya ta a yadda ya ga dama. Kuma nan daga ba fa zamani zai zo, inji annabi Muhammad, da za a waye gari mutun yana musulmi da safe, amma kafin ya mace ya kafirce wa Allah, ya zan kafiri. Mu jama'a mun kusa cikin, muna kusa gab da cikin wannan lokaci. Galibin mutane, wallahi alazim, uqsimu billah alladhi la ilaha ghayruhu, wasu mutane da yawa suna sallah amma na natsa da Allah ba musulmi ba ne. Tuni sun bar musulunci, tuni sun bar musulunci, sun riga sun rabu da Allah ba su sani ba. To abin da ya kamata shine ƙoƙarin tsoratar da mutane Allah subhanahu wataala, domin da'awar ta tafiya da abu guda biyu, at-targhib da kuma at-tarhib. A kwadatar da mutane kuma a tsoratar da su. Kaka zaman to kai kullun wa'azin ka tsoratarwa ne kawai, ka zaman to kullun wa'azin ka huta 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 kawai, kullun huta kai, kullun huta bai ba. Kuma kaga zaman to kullun bakin aljanna kawai kake zance, kullun bakin aljanna, sai ka sa mutane su yoshi su sun shige. Amma ka dinga yau in aka yi aljanna to gobe sai a dan tabo bayanin wuta, yau idan aka yi wuta gobe sai a tabo bayanin aljanna. Sai mutun ya dinga auna kansa tsaka tsakiya. In aka zo aljanna sai ta fatar Allah ya kai sa aljanna, kuma sai ya ƙara kuzari da yin abin da zai kisa zuwa aljanna. Idan kuma aka yi bayanin wata kuma sai ya roki Allah ya kare sa, kuma abin da yake da laifi sai ya takaita akan sa. Kuma zaka dubi duk irin inda Allah yake bayanin gafara da azaba, ta ga Allah yana asuri guda. Idan ka ɗauki amma idan Allah ta ilamu anna Allah shadidul iqab wa inna Allah ghafurur rahim, ko anna Allah ghafurur rahim. Allah mai tsananin azaba ne kuma Allah mai yawan gafara. Amma ga kullun gafarar Allah sai mutane su sabo, kuma kaga zaman to kullun azabar Allah sai mutane su abun nan. Kaza to kana hada suka ce shi at-targhib wa at-tarhib, ta mutane da kuma tsoratar da su, suka ce kamar tsuntsu ne ke da hurhuke guda biyu. Kaga tsuntsu bai tashi da hurhuke guda ɗaya, dole sai da hurhuke guda biyu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka yake fada, ya ce inna rabbaka sari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim, kuma ya ce ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidul iqab. Kaga yana gafara kuma akwai azaba. To a dinga nuna mutane rahamar Allah, kuma a dinga nuna musu azaba ta Allah subhanahu wataala. Malaci wa qala li rajulun, wani mutum, wani namiji ya ce da ni, inji Ibn Taymi Ibn al-Qayyim yake cewa wani mutum, wani namiji ya ce da ni, Minal muntasibina ila al-fiqh, cikin masu danganta kansu cewa wai su malamai ne, sun fahimci karatu, sun fahimci fiqhu. Anna ana af'alu ma af'al, ni zan yi abunda zan yi, zan iya ta'asata, zan iya iyar shege na a rayuwa. Da ku haƙuri in kalmomin sun dan yi tsauri. Eh, asan akwai irin waɗannan malaman da wallahi alazim akwai irin waɗannan malaman da suke ta rura suna tabbata al'umma. Kawai da ka ce kai ma akrama kallah ga yacan, akrama kallah in wa'azi na ma ai kuma ga yacan shi na yi. Wannan ba dalili ba, tunda ba shi ba ne annabin da Allah ya turo maka, ba dalili ba ne. Wallahi alazim na taba ji da kunnaina na taba jin wata mace tana fira nan garin, ta kira wani malami ce wani kan dan iska ne. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, da kunnaina na taba jin wannan maganar. Na taba jin wata take cewa wani kan ba dan da Allah ya shi malami da ba karin dan iska za a yi ba, ba dan da Allah ya yi shi malami ba, ba ƙaramin dan iska. Ashe miye ni ne ban ce ba. Allah ya sauwaƙe. Kaga wannan ba da'awar annabi bace, wannan ba wannan kuskure. Wai a tunanin su kawai duk abin da zai yi, kamar da wannan yake faɗa, ya ce ana af'alu ma af'al, ni zan aikata iya abin da zan aikata. Summa abu, sannan in ce subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, in ce subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi har so 100. Idan yayi wannan, wa qad ghafara zalika ajma'uhu, duka abin da na aikata na laifi, duk sketch da na yi, wa'annan jumlar da na faɗa duk ya goge wancan abin da na aikata. Kun bai ci karatu? A wasu daga cikin ɗalibai na suke labewa ta wannan ɓangaren. Allah ya sauke. Kama sahha anin nabi, ya ce masa kamar yadda ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, annabin Allah na cewa, annahu qala man qala fi yawmin, duk wanda ya faɗa a wuni subhanallahi wa bihamdihi, ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi har so 100, huttat anhu khatayahu, an goge masa, an karkare masa zunubansa baki ɗaya, walau kanat mithla zabadil bahri, koda wannan zunubin ta kasance kwatankwacin kumfan teku, koda zunubinsa zai kai kwatankwacin yawan kumfan teku, to Allah ya yafe masa. Wannan hadisi ne ingantacce wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Malai ce wa qala li akhar, wani kuma ya taba ce bi da ni min ahli Makka, cikin mutanen Makka, nahnu ahduna, ya ce mu ɗaya daga cikin mu, idza fa'ala ma fa'ala, in ya aikata abin da ya aikata na rishin kunya wa Allah, na saban Allah, na masha'a, ightasala, sai ya je ya bara wanka, sai ya je yayi wankan sa, wa tafa bil bait, sai ya zo harami ya tawafi usbu'an, tawafi guda bakwai, wa qad muhiya anhu, duk laihin da ya aikata an yahi masa. Wani fa ne a Makka yake ce ma Ibn al-Qayyim al-Jawzi tun wancan lokacin fa, tun wancan zamanin, balantana wannan zamanin TikTok, zamanin duniyar aljanu a hannu, tun wancan zamanin fa wani ya ce wa Ibn al-Qayyim, mu daga cikin mu, wasu daga cikin guraba lalakun daliban ilimi da malamai, idan muka yi saban Allah, muka yi abin da muke aikatawa na lahi, kawai sai mu je mu yi wanka, mu je ɗakin Allah mu yi tawafi guda bakwai, kuma duk abin da muka aikata Allah ya yi mana. To tambaya a nan, warki da tabbacin cewa daga lokacin da zai saban Allah ya je zuwa istighfarin yana da sauran numfashi a duniya? Na'am, ba wanda ke da in ka karanci yadda ake istighfari a nemi Allah gafara, amma ai baka karanto lokacin mutuwar ka, lokacin barka duniyar ba. Haka ne? Akwai fa wanda shi fa wallahi alazim akwai wanda ya koyi soyayya da ɗalibai ne saboda ya ga malamin sa yana yi, sai na ganin kawai ba laifi ba ne, ai akramaka malam ma yana yi. Kun bai ci karatu? Allah ya sauke. Amana ce an ka masa amanar ƴaƴan mutane ya karantar da su Qur'ani, kuma an koma amur ina ka ji haka. Allah ya sauke. Shi yasa wallahi mafi hadarin al'umma a cikin mutane malamai sun yi kowa zama cikin hadari. Allah ya kare mu baki ɗaya. Allah ya kare mu baki ɗaya. To ina jin ne kamata mu kwana, Malam Jabir.
Hadisin na gaba mu bar shi a wani sati, sai mu dora in Allah subhanahu wataala ya yarda. Abinda muka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Ba mu kai lokacin ba, amma mu tsaya haka nan. Kuskuren kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna fata wa Allah subhanahu wataala bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Ya Allah, muna tawassul da sunayenka alhayyu alqayyum, duk mai wata buƙata a nan Allah ka biya masa. Akwai ɗaliban ilimi a ɓangarori da dama, tun daga ɓangare na masu hadda, a ɓangaren karatun addini cikin dirasat, da ɓangaren abin da ya shahi karatun boko. Wasu suna neman brevet, wasu bac, wasu kuma license, wani ana nan ana ta shirye-shiryen master, wasu doctora ake. Ya Allah, ka san kowa kuma ka san ne da bukatarsa. Allah ka shiga cikin al'amuran mu na rayuwa baki ɗaya. Ɗan kasuwa mu manya da ƙanana, Allah ka sanya albarka a kasuwanci. Allah ka haɓakar da dukiyar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ka ƙara mana tausayin juna a zukatanmu. Allah ka ƙara mana tausayin juna da son juna a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka kare mu da ƙiyawa juna da gaba da hasada. Allah ka kare mu da ƙiyar juna da gaba da hasada. Allah ka sanya mu wanye da wannan duniyar lafiya. Allah ka sanya idan mutum mu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.